Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga hukumomin Najeriya da su ɗauki matakan kare mata da kuma 'yan mata daga yawan yi musu fyaɗe. Yayin da sakataren harkokin wajen Amurka ke ziyara a Kenya, manyan batutuwan da zai tattauna a ganawarsa da shugaba Uhuru Kenyatta su ne batun allurar rigakafin corona da kuma maganar tsaro a yankin. Jami'an tsaron Poland kuwa sun yi amfani ne da feshin ruwa da kuma tear gas wajen kora 'yan cirani da ke ƙoƙarin tsallaka iyaka daga Belarus. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga hukumomin Najeriya da su ɗauki matakan kare mata da kuma 'yan mata daga yawan afkuwar matsalolin fyaɗe. A wani sabon rahoto da ta wallafa a yau, ƙungiyar ta bayyana cewa matsalar aikata fyaɗe ta kasance mafi muni a cikin sauran laifukan da suka shafi cin zarafin bil'adama a Najeriya. Amnesty International ɗin ta ce fyaɗe yana ci gaba da zama ɗaya daga cikin cin zarafin bil'adama mafi muni da ta'azzara a Najeriya. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani daga Abuja.
Sabon rahoton da Amnesty International ta wallafa a yau ta ce fyaɗe na ci gaba da zama ɗaya daga cikin haƙƙoƙin ɗan adam da ake takewa a Najeriya. Duk da cewa hukumomi sun kafa ko kuma sun ayyana dokar ta ɓaci kan cin zarafin jinsi, amma duk da haka fyaɗen na ƙara ci gaba, yana ta'azzara kamar wata annoba a ƙasar. Rahoton ya ce ɗaruruwan masu fyaɗe suna gujewa hukunci, yayin da a lokuta da yawa kuma ɗaruruwan fyaɗe suke tafiya ba tare da an kai ƙararsu ba ko kuma an kai rahotonsu ba, saboda ana juya laifin kan waɗanda aka yi wa fyaɗen kuma ba sa samun adalci. Rahoton ya yi gagarumar suka kan 'yan sandan Najeriya, inda ya zarge su da cin hanci domin dakatar da bincike ga irin waɗannan laifukan da ake yi. A lokuta da dama kuma rahoton ya zargi 'yan sanda da sacewa waɗanda aka yi wannan fyaɗe gwiwa, ta yadda suke musu munanan tambayoyi na cin zarafi a lokuta da yawa, da kuma ƙaryata su idan sun zo suna kuka su ce kukan ƙarya ne ko kuma suna neman su ɓata wani suna ne. Rahoton ya yi waiwaye kan shekarar bara ta 2020, inda ya ce 'yan sanda sun ba da rahoton karɓar ƙorafe-ƙorafen fyaɗe har guda 700 tsakanin watan Janairu zuwa watan Mayu. Amma a lokaci ɗaya, ministar mata ta ƙasar Pauline Tallen ta ce sun karɓi rahoton ƙorafe-ƙorafen cin zarafin mata guda 3,600 a iya lokacin kullen corona. Sai dai hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya ta ce a shekarar 2020 sun karɓi ƙorafe-ƙorafen cin zarafin mata da 'yan mata 11,200. Duk da waɗannan zarge-zarge, har yanzu dai rundunar 'yan sandan Najeriya bata ce uffan ba kan wannan rahoto na Amnesty International.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana tare da shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta, ɗaya daga cikin manyan abokan Washington na Afirka, a ziyararsa ta farko kenan zuwa nahiyar tun daga lokacin da ya kama aiki. Mr. Blinken ya tabbatar da cewa Amurka za ta bayar da ƙarin taimako domin gaggauta yunkurin wadata allurar rigakafin corona, wacce dama tuni ta tabbatar da cewa an kai alluran miliyan 50 zuwa nahiyar Afirka. Sai dai an fi mai da hankali ne akan matsalolin tsaron yankin a taron nasu da suka hada da juyin mulkin da aka yi a watan jiya a Sudan da kuma hare-haren ta'addancin da aka kai jiya babban birnin makociyar ƙasar Uganda. Batun rikicin Ethiopia kuma na ɗaya daga cikin batutuwan da suka ɗau hankali a wani taron manema labarai bayan ganawar. Mr. Blinken ya buƙaci a dakatar da faɗan nan take.
The conflict in Ethiopia is a threat to peace and security in the Horn of Africa. And that is of deep concern.
Rikicin da ake yi a Ethiopia barazana ce ga zaman lafiya da tsaron yankin gabashin Afirka, kuma hakan damuwa ce sosai a gare mu. Sannan kuma abin damuwa ne matuƙa ga abokan hulɗarmu da suka hada da nan Kenya. Saboda haka muna son ganin duka ɓangarorin rikicin da su ja da baya. Ya kamata ƙungiyar TPLF da ta OLA su dakatar da yunƙurinsu na shiga Addis Ababa. Muna son ganin ɓangarorin sun zauna kan teburin shawara domin dakatar da rikicin. Muna son ganin kayan agaji na isa ba tare da wata matsala ba. Muna son ganin an saki mutanen da aka tsare.
Sannan muna son ganin kowa ya shiga tattaunawar yunkurin warware bambance-bambancen da ake da su ta hanyar lumana da kuma tsarin mulki.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Za a wanke mutanen nan biyu da aka samu da laifin kisa mai fafutukar kare 'yancin baƙaƙen fatan nan Malcolm X a Amurka a shekarar 1965. Babban lauyan gundumar Manhattan ya ce ba a yi wa Muhammad A. Aziz da kuma Khalil Islam adalci ba a shari'ar. Kuma hukumar tsaro ta FBI da kuma 'yan sanda sun riƙe shaidar da ya kamata a ce ta wanke su. Likitoci a Sudan sun ce jami'an tsaro sun harbe mutum 10 yayin da dubban mutane suka kwarara akan tituna domin zanga-zangar nuna adawa da juyin mulkin soji. An dai katse layukan waya da intanet, sannan an datse gadoji a wani yunkuri na hana taruwar jama'a. Masu fafutuka sun yi kira da a gudanar da gagarumar zanga-zanga sannan kuma a koma mulkin farar hula. Wani babban bincike a nan Birtaniya ya ce ana iya alakanta shan shayi da kuma kofi tare da rage haɗarin samun cutar bugun jini da kuma mantuwa. Daga jikin wato cikin mutane 360,000 da aka yi binciken a kansu, waɗanda suka sha kofi 2 zuwa 3 na kofi ko kuma kofi 3 zuwa 5 na shayi a kowace rana na da ƙarancin yiwuwar samun bugun jini ko kuma cutar mantuwa. Ministan tsaron Poland ya yi gargaɗin cewa ana iya ɗaukar watanni ana rikicin da ake a ƙasar Belarus, bayan an sake samun wani daren da 'yanci rani suka yi yunkurin ƙetare iyaka ta Belarus ɗin. Har yanzu akwai dubban 'yanci ranin da suke zaune a cikin sansani a ɓangaren ƙasar Belarus ɗin, inda suke fatan shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. A ranar Talata, Poland ta yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye da kuma feshin ruwa domin kora su. Ga Ahmed Abba Abdullahi da fasarar rahoton Steve Rosenberg.
Da farko sun roƙi a bar su su shiga, a yanzu kuma sun nemi yin hakan. A Belarus, 'yanci ranin na jin tura ta kai bango.
Well, these are Polish water cannon being employed.
Wannan mesa ruwa ce da Poland ke amfani da ita saboda wajejen tsakiyar rana, 'yanci rani daga ɓangaren Belarus sun shiga jifa da duwatsu da kuma rassan itatuwa. Duk wurin ya ruɗe. Dakarun Poland sun mai da martani da ruwa da kuma hayaƙi mai sa hawaye, da ƙyar mutum ke iya numfashi.
Difficult to breathe.
Ba mu da wata rayuwa a nan, kwana na 5 ban runtsa ba.
Night I'm not sleeping. My eyes.
Idanuna.
Wurin tsallaka iyakar ya kasance kamar wani fagen daga tsawon sa'o'i 2. In ji Tarayyar Turai, Belarus na yin amfani da 'yanci ranin don tada zaune tsaye a Turan. Sojojin Belarus sun yi tsaye suna kallo. Ba su yi wani abu ba don hana 'yanci ranin kwarara zuwa iyakar. Na tambayi wannan jami'i ko don me, ya ce ba zai ce uffan ba. Yayin da mesa ruwa ke kore 'yanci ranin da suka hari iyakar Tarayyar Turai, yara da waɗanda suka fi rauni sun nemi mafaka. Belarus ce ta haddasa wannan matsala, to amma mutane ne ke wahala. Hallo wani mai wasan kwaikwayo ne daga Kurdistan. Ɗan uwansa ne ya sayar da gidansa don su biya kuɗin tikiti da visa zuwa Belarus. Ina za ku yanzu?
Ban sani ba, za mu Iraki, ko Turai, ko sansani, ko Minsk. Ba mu san inda za mu ba. Ga mu nan dai kamar san da aka saki a filin wasa. Belarus ba ta damu da mu ba. Ta kore mu.
Bayan an ƙare tashin hankalin, wasu 'yanci ranan sun kwashi ya nasu ya nasu sun yi gaba. Sun zo Belarus don ƙoƙarin shiga Tarayyar Turai. A yanzu kuma ba su san inda suka dosa ba.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labarai ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.